لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a sabon majalisinmu na watan Ramadana. Kamar yadda muka saba, duk yammaci muke gabatar da tafsirin Alkur'ani a wannan masallacin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, a nan unguwar Pompomari Bypass da ke nan Maiduguri, babban birnin jihar Borno da ke tarayyar Najeriya. Yau 16 ga watan Ramadana, hijira 1447, wanda ya dace da 5 ga watan March, shekara 2026 a ƙirgin miladiya. Ba mu gushe ba, muna cikin Suratu Al-Ma'ida. Za mu tashi kan aya ta 73. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد، الآية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد، وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه؟ والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة، كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan sura mai albarka bai gushe ba yana mana bayanin aƙidu marasa tushe, addinai wanda yake gurɓatattu, ba addinan gaskiya ba. Subhanahu wa ta'ala ce: لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. A nan Allah yana mana bayani ne game da abin da wasu tawaga, wasu ta'ifa, wasu ƙungiya cikin ƙungiyan Kiristoci suka ce, إن الله ثالث ثلاثة. Wallahi, tabbaci haƙiƙa, tabbas sun kafirta wa'annan da suka ce إن الله ثالث ثلاثة, Allah shi ne na ukun alloli uku. Allah shi ne na ukun allolin uku. Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatar mana da kafircin waɗanda suke da wannan wato aƙida, waɗanda suka ce Allah shi ne na ukun uku. Imam Fakhruddin Arrazi cikin At-Tafsirul Kabir ya ce, malamai suna da hanyoyi biyu wajen fassara wannan aƙida ta Nasara cewa Allah shi ne na ukun alloli uku. Shi ne abin da ake cewa Trinity da Turanci. Hanya na farko shine su Nasara abin da suke nufi da cewa Allah shi ne na ukun uku, suna nufin Allah da Nana Maryam da Annabi Isa su ne Allah uku, su ne alloli uku.
Su ne alloli uku, ma'ana Allah shine na ukun alloli uku. Ga Maryam, ga Isa, sai Allah shine na ukun su ukun nan. Abin da zai tabbatar da haka shine, in ji Fakhruddin Arrazi, shine faɗin Allah Ta'ala a ƙarshen wannan sura ga shi Isa ɗan Maryamu. Allah zai tambaye shi, Allah ya hakaito mana tambaya da Allah zai mishi ranar tashin kiyama: A anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Yanzu kai Isa, kai ka ce wa mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka su zama ababen bauta guda biyu koma bayan Allah? Kaga su biyu da Allah in an haɗa uku kenan. Ai ahadu thalathati aliha aw wahidun min thalathati aliha, ya zama Allah shine ɗaya daga cikin alloli ukun nan, Maryam da Isa sai Allah kuma. Hanya na biyu shine malaman ilmul kalam sun hakaito daga Kiristoci a cikin addinin Kiristoci cewa su suna cewa jauharun wahidun thalathatu aqanim, duka sinadari ɗaya ne amma su uku ne, Trinity ne, Ubangiji su uku ne, alloli uku ne. Abun uba, wabnun da ɗa, wa ruhul qudus da kuma ruhi mai tsarki. Uba shine Allah subhanahu wa ta'ala suke nufi a nan, wabnun da kuma ɗa shine suke nufi da Annabi Isa, wa ruhul qudus da kuma ruhi mai tsarki shi suke nufi da Jibril. To alloli uku kenan. Kuma wa'annan suka ce alloli ukun nan ilahun wahidun, duka abu ɗaya ne suka rarrabu suka zama uku, duka sinadari ɗaya ne. Kamar yadda da Larabci idan ka ce qirs ko ashu'a ko alharara, duka ana nufin ƙwallon rana da zafinta. Kaga duka abu uku nan ɗaya ne. To kamar haka su suna ganin al'abu shine zatin Allah, wabil ibn ɗa Annabi Isa kuma shine wani yanki na zatin Allah, ma'ana shine kalmar Allah, sai kuma arruhu shine wato rayuwa da ke gudana a tsakaninsu. Wannan ita ce abin da suke nufi kamar yadda wasu masu ilmul kalam suka faɗa. Ma'ana suna nufin innal kalimata, shi kalmar Allah, ma'ana Isa ɗan Maryam, hiya kalamullahi ikhtalatat bi jasadi Isa ikhtilatul ma'i bil khamri aw al labani. Kalmar Allah da Allah yake cewa Isa kalmarsa ce, to ta yi cuɗanya ne da gangan jikin Annabi Isa kamar yadda ruwa da giya suka cakudu. Ai giya da ruwa ake yin shi, ko ma da dawa ko da wani sinadari ai ana sa ruwa. To kamar yadda ake sa wa giya ruwa, ruwan nan ta rikide ta zama giya, to haka Annabi Isa shi ma kalmar Allah ne, ko da shi mutum ne, tunda kalmar Allah ne akwai wani sinadari na allantaka a jikin shi, shi yasa ya rikide ya zama Allah. Subhanallah. Ko kuma kamar yadda madara, ai duk dabba da take shayar da madara ai tana shan ruwa. To kamar yadda dabba idan ta sha ruwa nononta zai cika, goran nono ya cika a ba da madara, kamar yadda ruwa yake rikidewa ya zama madara, to haka Annabi Isa ya rikide ya zama Allah. Faza'amu anna al-aba ilahun wal ibna ilahun wal ruha ilahun wal kullu ilahun wahid. Sai suka yi da'awar cewa uba shi ma Allah ne, ɗa ma Allah ne, ruhi ma Allah ne, duka kuma za su haɗe su zama Allah ɗaya. Kun ga wannan aƙida? Cikin musulmi akwai masu ita, masu aƙidar wahdatul wujud, wanda suke cewa Allah da halittun Allah duka abu ɗaya ne. Duk abin da ka gani Allah ne, komai Allah ne. Masu aƙidar komai Allah.
Su ne masu aƙidan wahdatul wujud. To ainihin aƙidan wahdatul wujud aƙida ce ta Kiristoci. Wasu sai suka aro shi da sunan sufanci, da sunan zama arifai, da sunan wasu abubuwa, suka aro shi suka sa shi cikin musulunci, wal iyazu billah. Imam Fakhruddin Razi ya ce, wa'lam anna hadha ma'lumul butlani. Wannan abin da Nasara suke da'awa cewa Allah uku ne, abu ne da yake rashin gaskiyarsa sananne ne ga kowa. Bi badihiyatil aqli, da hankali tsagwaranta, idan kai tunani da hankali zaka gane cewa hakan ba haka ba ne. Wannan aƙida ce baɗacciya, saboda fa inna thalathata la takunu wahida, ai abu uku ba za ta taɓa zama biyu ba ko ɗaya, musamman ɗaya. Abu uku ba zai taɓa zama ɗaya ba, abu uku ba za su taɓa rikidewa su zama ɗaya ba. Wal wahidu la yakunu thalatha, haka abu ɗaya, Ubangiji ɗaya, ba zai rikide ya zama ya rarrabu ya zama uku ba. Allah ba zai zama uku ba, kamar yadda uku ba za su zama ɗaya ba. Kuma abunan Fakhruddin Arrazi ya ce, wala yura fi dunya maqalatun ashaddu fasadan wa azharu butlanan min maqalatin nasara. Kuma ba a taɓa ganin wani magana, wani aƙida wanda yake da tsananin ɓaci, tsananin wato fasadi da kuma zamewanta ƙarya ce a zahiri kamar irin maganan da Nasara suka faɗa cewa Allah uku ne ba. وقد ذكر بعض المفسرين أن الذين قالوا من النصارى إن الله ثالث ثلاثة هم النسطورية والمرقوسية. Wasu malamai cikin malaman tafsiri sun ambata cikin littafinsu cewa cikin Nasara waɗanda suka ce Allah uku ne su ne waɗanda ake ce musu almarqusiya da kuma annisturiya. Allah ba uku ba ne, Allah ɗaya ne. Subhanahu wa ta'ala shi ɗaya ne tilo, ba shi da ɗa, ba shi da mata, ba shi da ɗan uwa, ba shi da wato sa'a ko aboki. Da haka ne da duniya ba ta zauna lafiya ba. Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah bai riki ɗa ba, ba shi da ɗa, bai taɓa riƙa, Allah bai taɓa haifan ɗa ba. Wa ma kana ma'ahu min ilah, kuma bai taɓa kasancewa Allah yana da sa'a, akwai wani ubangiji tare da shi ba. Idan da Allah yana da ɗa ko wani ubangiji da suke tarayya da shi wajen halitta da iko, idan da haka ne, la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane Allah sai ya tafi da abin da ya halitta. Misali Annabi Isa da Nana Maryama da Ubangiji subhanahu, idan da subhanallah da a ce su uku ne, mustahil ne, amma da a ce su uku ne, saboda Allah iliminsa ya kai inda ya kai, iliminsa ya kure komai, shi yasa yake mana bayani ko da abin da ba zai yiwu ba din da ya yiwu ga yadda zai kasance. Shi yasa ya ce da akwai wasu alloli tare da shi, ya ce da kowane Allah sai ya tafi da abin da ya halitta. Annabi Isa ya ce ai ƙasa tawa ce, Nana Maryamu ta ce ai mutane nawa ne da aljanu, sai Ubangiji subhanahu ya ce sama da mala'iku da abin da ke cikin sammai nawa ne. Kaga kowa zai nuna wa ɗayan iko, ko ba haka ba? Kowa zai nuna wa wani iko. Kun ga ba za a samu daidaito ba. Sai wata ran ya kasance cewa shi mai sama sai ya ce zan naɗe sama ta, ko kuma shi mai ƙasa zai ce a'a, ni na yi fushi da wanda yake da sama, zan naɗe ƙasa, ko na yi fushi da wanda ya halicci mutane, mutane su bar ƙasan, shi zai naɗe kayan shi, ko ba haka ba? Amma da yake Ubangiji ɗaya ne, hakan ba zai faru ba. Saboda haka mustahil ne a ce Allah uku ko Allah biyu, Allah shi kaɗai ne. Kuma Annabi Isa shi ɗan adam ne, shi ba mutum ba, shi ba Allah ba ne, shi ɗan adam ne, shi mutum ne.
Kamar yadda dukkan annabawa mutane ne. Allah bai taɓa aikowa mutane da aljanu ɗan aike ba in ba mutane ba. Subhanahu wa ta'ala bai taɓa aiko da mala'iku ba, bai taɓa aiko da aljanu ba, bai taɓa aiko da wasu halittun daban ba. Dukkan annabawa daga Annabi Adam zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dukkansu mutane ne, dukkansu mutane ne. Shi yasa subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma arsalna qablaka min rasulin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ba mu taɓa aiko da wasu manzanni ba gabaninka, face su mutane ne, suna shiga kasuwa su yi hada-hada, su nemi abin da za su sa a baka, kuma suna cin abinci. Allah kuma baya cin abinci. Wa huwa yut'imu wa la yut'amu. A wani kira'an, wa huwa yut'imu wa la yat'amu. Allah shi yake ciyarwa baya ci, shi yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kadai ne. Wannan aƙida ne da yake ɓatacciya. Shi yasa Allah ya ce, wa ma min ilahin, haka ne? Wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Lalle tabbaci hakika babu wani abin bautawa da gaskiya sai fa abin bautawa da gaskiya guda ɗaya, shi kaɗai, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani ne na aƙida na gaskiya bayan ya ambata mana aƙida ɓatacciya, aƙida na ƙarya, sai ya ce, wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Babu wani abin bautawa da gaskiya fa ko ɗaya face Allah shi kaɗai, wanda shi ne abin bautawa da gaskiya. Subhanahu wa ta'ala ce, wa in lam yantahu, haka ne? Wa in lam yantahu amma yaquluna, su Kristoci idan ba su kame ba, ba su hannu ba daga abin da suke faɗa cewa Allah uku ne, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Lalle wallahi sai Allah ya riskar da azabarsa mai raɗaɗi ga waɗanda suka kafirce, suke da aƙidar Allah uku, ko Allah yana da ɗa, ko Nana Maryamu da Ruhul Qudusi duka alloli ne. Idan ba su daina ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai riskar da su da azaba ranar tashin kiyama, kuma za su dawwama a wuta. Allah yana bayyana mana kafircinsu saboda mu guje su, saboda su ma ɗin su tuba su bar wannan aƙida tasu, saboda ba aƙida ce da hankali lafiyayya za ta tafi a kai ba. Ta yaya mutum ɗan uwanka za ka mai da shi ya zama Allah? Ta yaya mutumin da yana cin abinci, yana shan ruwa, yana jin zafi, har ma an zo an nema a kashe shi tukunna Allah subhanahu ya tsiratar da shi ya kai shi sama, ta yaya irin wannan shi ma ya kasa a wannan ɓangaren na ya zama Allah? Ya kasa ai, ya kasa ya zama Allah. To mutumin da ya kasa ya zama Allah kuma ya kasa ya wato kare kanshi, ta yaya za a ce shi ne Allah? Ai ba zai yiwu ba. Subhanahu wata'ala ya ce, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Sai subhanahu wata'ala ya ce, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna? Shin yanzu ba za su tuba zuwa ga Allah ba? Su Kristoci da suke cewa Allah uku, ba za su tuba su koma zuwa ga Allah ba? Wa yastaghfiruna, kuma su nemi gafaran Ubangiji? Su tuba mana su koma ga Allah, su zo mu yadda da Allah ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare. Me yasa ba za su tuba ba? So muke su tuba kamar yadda Allah ma yana so su tuba. Yace me yasa ba za su tuba ba? Shin yanzu ba za su tuba ba ne? Su tuba su bar wannan aƙidar, su zo su shiga musulunci, su kaɗaita Allah shi kaɗai, a gudu tare a tsira tare, saboda a rabauta duniya da lahira. Musulunci addini ne na dukkan wanda ya karɓe shi, addini ne ga dukkan 'yan adam. Shi ne addinin da Allah ya zaɓa wa Annabi Adam har zuwa annabawan ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gaba ɗayansu musulmai ne, suna kaɗaita Allah, gaba ɗayansu suna bauta wa Allah ɗaya. Hatta Annabi Yakub, me ya ce wa 'ya'yansa? Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut qala li banihi, haka ne? Lokacin da ya ce wa 'ya'yan shi, Ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautawa bayan na bar duniya? Lokacin da alamun mutuwa ta bayyana gare shi, ya kira 'ya'yan shi ya ce, me za ku bautawa bayan na mutu? Qalu, sai suka ce, na'budu ilahaka, za mu bautawa Ubangijinka, wa ilaha aba'ika, za mu bautawa ubangijin iyayenka da kakanninka, Ibrahim wa Ishaqa, Ibrahim da Ishaq, ilahan wahida, shine Ubangiji shi kadai abin bauta. Kun ga shine baban Banu Isra'ilawa, shine kakansu, aƙidarsa shine bautawa Allah ɗaya. Su ma su zo mu yi tarayya cikin musulunci, mu bautawa Allah shi kadai, mu bar bautawa cross, mu bar bautawa Maryam, mu bar bautawa Annabi Isa, mu bar bautawa Ruhi mai tsarki, mu bautawa Allah shi kadai, shine abin bauta. Allah ya ba da misalin wanda yake bautawa alloli da yawa da wanda yake bautawa Allah ɗaya a cikin Alkur'ani. Allah ya ce, daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka mutashakisuna. Allah ya buga misalin wani mutum bawa. Mutumin ya kasance bawa ne ga wasu mutane da yawa, shi kadai ne, amma shi yana da iyayen gida da yawa. Kuma iyayen gidan nan nashi kowanne yana da kaushin hali, mutashakisuna, yana da kaushin hali. Mutum ne shi bawa ne, mutane da yawa suka mallake shi. Misali a ce kamar mutum uku, ba suna cewa Allah uku ba? To kamar bawa ne da ya kasance shi mallaka ne ga mutane uku, kuma mutane ukun nan suna da kaushin hali, kowanne yana da irin nashi hali. Yau idan gari ya waye, shi bawan nan da yake yana da iyayen gida uku, wannan ya ce masa, zo ka je kasuwa ka min siyayya. Wannan ya ce masa, zo ka je gida ka je ka min wanki. Wannan ya ce masa, ka je ka min noma a gonata. Shi kuma bawa ɗaya ne, amma yana da iyayen gida uku. Yaya zai yi? Zai raba kanshi ne? Ai ya shiga cikin matsala. Wannan shine misalin wanda yake bautawa Ubangiji da yawa. Ta yaya zai yadda da su duka? Ta yaya zai yadda da Allah da Ruhi da Maryam da Isa? Ta yaya zai yadda da su? Yana bauta musu dukansu uku. Misalin mai tauhidi shine wa rajulan salaman li rajulin, da kuma wani mutum bawa ne amma yana da ubangiji ɗaya tak, yana da ubangida ɗaya tak. Hal yastawiyani mathala? Misalin su zai zama ɗaya da wancan? To haka wanda ya bai ke bauta wa Allah uku da mu da muke bauta wa Allah ɗaya, yaya ya kasance abin? Wannan Allah ya bamu misali ne na hankali. Sai Allah ya ce, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Allah ya yaba wa kanshi kuma ya koya mana mu yaba mishi, mu yabe shi, mu yi mishi kirari, saboda Allah ya shiryar da kai, ya datar da kai ga musulunci. Wallahi babu ni'ima da ya kai shi a duniya. Duk ni'ima yana bayan musulunci. Allah ya ce, bal aktharuhum la ya'lamun. Mafiya yawan su ba su sani ba. Mafiya yawan su ba su da ilimi da zai iya fayyace musu tauhidi da shirka. Subhanahu wataala ya ce, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna? Yanzu shin ba za su tuba zuwa ga Allah su nemi gafararsa ba? Wallahu ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne ga bayinsa da suka bar shirka da kafirci, suka bar maguzanci da bautawa alloli da yawa, suka zo suka rungumi tauhidi, suke bautawa Ubangiji shi kadai. Subhanahu wa ta'ala ya ce, mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Shi fa Almasihu dan Maryamu bai kasance ba face manzo wanda tabbaci hakika wasu manzanni sun zo sun gabata, sun shuɗe gabaninsa. Annabi Isa ba kowa ba ne face shi manzo ne wanda sauran manzanni su Annabi Isa, su Annabi Dawud, su Annabi Idris, Annabi Shu'aibu, Yusha'u ibn Nun, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya da sauransu suka zo suka shuɗe gabaninsa. Shi ba kowa ba ne face manzo, kamar yadda wasu manzanni suka zo suka shuɗe, shi ma fa manzo ne. Ma'ana a nan Allah subhanahu wata'ala ya a nan Qasrul mawsufi ala sifa ne. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Allah ya takaita sifa akan wanda aka sifanta. Ma'ana Annabi Isa shi ba komai ba ne face shi manzon Allah. Bai taka mataki na allantaka ba. Matakin da Allah ya bashi, daraja da Allah ya bashi, shi manzo ne, shi aikakke ne daga Allah. Ya zo da saƙon tauhidi, ya zo da saƙon kaɗaita Allah. Shi yasa lokacin da mahaifiyarsa ta ɗauko shi, malaman Yahudawa suka ce mata, "Ya Maryamu, anna laki hadha? Ta yaya, ina kika samo wannan?" Fa asharat ilayhi, sai ta nuna shi, ku mishi magana. Shi kuma buɗar bakin shi, qala, sai ce, "Inni Abdullah, ni bawan Allah ne." Da yana da wani daraja fiye da kasancewarsa bawan Allah, da da shi zai buɗe baki. Amma babu wata daraja sai dai kasancewarsa shi bawa cikin bayin Allah nagartattu, manzanni, ulul azmi minar rusul. Shi yasa Allah ya ce, "Wa ummuhu siddiqatun," kuma mahaifiyarsa siddiqa ce. Wa ummuhu siddiqa ma'tufun ala qawlihi mal masih ibn Maryama illa rasul. Wal qasd min wasfi Maryama bidhalika madhuha wa thana'i 'alayha. Abinda Allah yake nufi da faɗin Allah, faɗinsa wa ummuhu siddiqa, shine wato yabon Nana Maryama da kuma yaba mata da yabanta da nuna darajanta. Ita siddiqa ce. Daraja ta siddiƙantaka, idan ka bar annabci, daraja da yake biye da annabci shine darajar siddiƙai. Man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina, sai ce was siddiqina. Daga annabta sai siddiƙantaka. To ita siddiƙa ce. Darajar su ɗaya da su Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar shi ma as-siddiq ne, as-siddiqul akbar ne shi. Ba wani siddiqi da ma ya kai Sayyidina Abubakar daraja, saboda kowa in ba annabi ba, ba wanda ya kai shi daraja. Saboda haka darajansu ɗaya ne da Nana Maryam. Ita siddiƙa ce. Siddiƙiya ita ce daraja na wato irin gaskata Allah na inna naha da kuma bautar Allah na inna naha. Kuma Allah ya faɗa mana darajar Nana Maryamu a nan saboda mu san cewa ita ba Allah bace, ita siddiƙa ce. Fahiya laysat ilahan kama annaha laysat rasula. Ita ba manzo bace, kuma ita ba Allah bace, ita ba ubangijiya bace. Shi yasa Ibn Kathir rahimahullahu ya ce, dallatil ayatu ala anna Maryama laysat nabiyya. Wannan aya ya shirye da mu cewa Nana Maryamu ba annabiya bace, kama za'amahu Ibn Hazm, kamar yadda Ibn Hazm al-Zahiri ya faɗa, wa ghayruhu mimman dhahaba ila nubuwwati Sarra ummu Ishaq, da kuma wasu cikin malamai wanda suka tafi cewa Sarra maman Ishaq ita ma annabiya ce, kamar yadda Nana Maryam ita ma annabiya ce, kamar yadda mamar Annabi Musa ita ma annabiya ce. Sun kafa hujja ne wai tun da mala'iku sun musu magana, mala'ika ya yi wa maman Annabi Isa magana, maman Annabi Musa magana, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi. Wannan duka wahayu ilham ne, ba wahayi irin na annabtaka ba ne. A ko da kuɗan zuma ba Allah wa auhaina ila nahli ba, Allah ya yi wa kuɗan zuma wahayi, amma wani irin wahayi ne? Wahayi na ilhama, wahayi na datar da su ga abin da za su yi, amma ba wahayi na annabtaka ba. Saboda haka babu annabi mace. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba mu taɓa aikowa ba illa rijalan nuhi ilayhim, illa mazaje da muke musu wahayi. Su annabawa duka mazaje ne. Subhanahu wata'ala ya ce wa ummuhu siddiqa.
Sai ce kana ya'kulani ta'am, sun kasance su biyun, Annabi Isa da maman shi Maryama, suna cin abinci. A nan Allah ya zaɓi wannan sifa, ya sifanta su da shi cikin sauran siffofi kamar shan ruwa, kamar sa tufafi da sauransu, saboda li'annaha sifatun wadiha zahiratun linnas, saboda sifan cin abinci sifa ce bayyananna, sifa ne a fili ga mutane. Wa dalatun ala ihtiyajihima li ghairihima fi talabi hayatihima. Kuma cin abinci da Allah ya ce Nana Maryam da Isa alaihi salam suna yi, alama ne da yake nuni cewa su fa suna buƙatuwa zuwa ga sauran 'yan adam. Kuma ka san Allah baya buƙatuwa ga halittu, amma su suna buƙatuwa zuwa ga wasu 'yan adam. Abincin nan fa sai dai ko su je su noma shi, su nome shi su zo su ci, ko kuma su siye su zo su ci, kuma su dafa shi. To sinadarin da za su dafa za su siya ko su nome, dole dai za su buƙaci 'yan adam 'yan uwansu. Wa man yahtaju ila ghairihi la yakunu ilahan. Dukkan wanda yake buƙatuwa zuwa ga wani wajen gudanar da rayuwarsa, ai ba zai dace ya zama Allah ko ya zama wato ɗaya daga cikin alloli ba. Saboda haka a wannan jimloli Allah subhanahu wata'ala ya mayar wa Nasara Kiristoci wannan aƙidarsu gurbatacciya cewa Annabi Isa da Nana Maryamu su ma alloli ne. Allah ya mayar da wannan aƙida kuma ya nuna cewa aƙida ce baɗacciya a sarari, a fili, da usulubi mai kyawu da dukkan mai hankali zai gane, dukkan mai hankali zai fahimta. Amma kuma shiriya na datarwa yana hannun Ubangiji. Ko da yanzu wani Kirista ya ji mu, shiryarwa ɗin yana hannun Ubangiji, ba dole ya shiryu ba. Amma idan Allah ya nufi shiryarsa, sai kaga ya shiryu. Wani ko da bai ji wannan bayanin ba, a haka in ya ji wasu abubuwa ko ya yi tunaninsu ko ya gani, zai shiryu. Ala sabilil misal, akwai wani labari da ɗaya daga cikin malamanmu, hafizahullahu, ya bayar, ya ce akwai wani wanda yake kan addinin Nasara, yana wanki, wanki yake yi, aikin wanki da guga. Kullum ‘yan uwan shi Nasara sukan kawo mishi kayan su ya wanke ya goge, Musulmai ma sukan kawo mishi kaya ya wanke ya goge. A koda yaushe idan kayan Musulmai ne, da na mazansu da matansu duka, sai ya ji kayan nan suna ƙanshin turare. Na biyu, idan ya ɗauki wanduna ko inner wears na maza ne ko na mata ne, baya ganin wasu abubuwa, daga ƙanshi sai ƙanshi. Amma in ya ɗauki na nasu mutanen, sai ya ga ɗan guntun kashi a jiki, sai ya ga alamun an yi fitsari ba a yi tsarki ba, sai ka ga alamun jinin haila ko wani abu dai. Kullum wannan abin yana ba shi mamaki. Kullum yana cikin tunani, yana cikin tunani. Sai wata ran sai ya ce, kai, duk yadda yake fa, addinin waɗanda tufafinsu yake ƙanshin nan shine addinin da Allah yake so, saboda Allah ba ƙazami ba ne. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kun ga wannan shine sanadiyyar musuluntan shi. Allah yakan shiryar da mutum ta wani abin da kai baka taɓa tsammanin da shi zai shiryu ba. Allah ya shiryar da shi ta wannan ɓangaren. Kuma kar ku manta, su ma fa a littafinsu ba wai babu tsarkin ba ne, akwai fa. Amma kamar yadda muka faɗa, su ba sa aiki da littattafansu, suna aiki da son zuciyarsu. Shi yasa Allah ya ce, kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun. A koda yaushe idan annabi manzo ya zo musu da abin da ransu baya so, sai su karyata wani sashi na manzannin, su kashe wani sashi. Me yasa? Saboda su abin da ransu yake so shi suke yi, ba abin da Allah ya umarce su ba. Subhanahu wata'ala ce, wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at'am. Sai Allah ya ce, unzur, ka duba. Haka ne? Ka duba da idan basira, da idan tsanaki, kai karatun ta nutsu. Kaifa nubayyinu lahumul ayat, yadda muke bayyana wa wa'annan mutane Nasara ayoyi na cewa aƙidunsu ba aƙida ce ta gaskiya ba, kasancewar Sun yadda Annabi Isa da mamansa alloli ne, wannan ba gaskiya ba ne. Ka duba yadda muke musu bayani, in ji Allah, yadda muke musu filla-filla, muke musu dalla-dalla. Sai Allah ya ce, bayan ka duba, ka yi tintintini, ka yi tunani game da yadda muke musu bayani filla-filla, bayani gamsassu, thumma, bayan haka kuma, undur, ka duba, anna yufakun, ta yaya ake kawar da su ga barin sauraron gaskiya, ta yaya ake kawar da su ga barin karɓan gaskiya. Malamansu suna kawar da su, suna cewa kada ku yadda da musulmi, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza. Alhali musulunci shine addinin gaskiya. Kuma su malaman su sun san cewa musulunci shine gaskiya, sun san cewa musulunci shine addinin da mutum in yayi addini da shi ya je kiyama zai tsira. Amma saboda son girma, saboda hassada, saboda yau idan suka bar addinin nan suka shiga musulunci, ta ina za su fara? Wasunsu suna da private jet, wasunsu suna da kamfanoni. Saboda gina majami'a fa kaman kamfani ne, akwai kuɗaɗen shiga sosai. Yau in sun bari sun musulunta, ba suna ganin malamanmu ba? Malamanmu cikin ha'ula'i, cikin halin ha'ula'i. Ya zo malami ya ba da sallah, ya karantar da yara. Ko da yaushe malami shine kaskantacce a cikin mutane. 'Yan siyasa ba ruwansu da malamai, hukuma ba ruwanta da malamai, attajirai ba ruwansu da malamai, sai fa idan buƙatarsu ta tashi. Idan buƙatarsu ta tashi za su nemi malamai. Amma in ba haka ba, za ka ga malami yana ba da sallah lokaci biyar a masallaci. Wani lokaci in ya zo ya tsaya sallah, mai raka'a huɗu sai ya yi uku ko biyar, a yi ta ƙabili da ba'adi. Me yasa? Yana tunanin abinci babu, cefane a gidan shi. Ba ma kula da su. Za ka ga malami yana tafiya shi kaɗai yana magana. Akwai lokacin da aka kawo abinci, irin labari ne da ake bayarwa, malaminmu hafizahullahu shi ya ba da labarin nan, na ji yake cewa aka kawo abinci lokacin sallah kuma dab ya zo, ga liman ya kwaso yunwa ya zo. Ka san irin mamun ɗin nan, irin kwamitin masallaci, irin wanda su suke dictating wa liman duk abin da ya kamata a yi. Ba liman ne shugaba ba, a su ne shugaba. Za su iya yi wa liman duk abin da za su yi, liman sai dai ya bi su, amma su ba za su bi liman ba a dukkan sha'ani da ya kamata liman ya zama shugaba a masallaci. Abu ɗaya ne kawai liman yake wucewa, shine in ya zo wajen sallah. Aka kawo abinci, liman ya ce a ci abinci kafin a yi sallah. Su suka ce a'a, mu yi sallah sai mu ci abinci, ba zai fi ba, kaza kaza kaza. Liman abin bai mishi daɗi ba, sai ya je zai ɗauki buta. Da ya ɗauko butan haka ba ruwa, sai ce kun gani ba, butan ma ba miya. Saboda tsananin talauci da yunwa da halin ha'ula'i da yake ciki, ya ce kun ga butan ma ba miya. Saboda haka limamanmu suna cikin halin ha'ula'i. Yanzu duk ƙasar nan akwai wani malami da yake da private jet? Babu. Amma fa su suna da shi ba. Akwai masu private jets da yawa, akwai masu kuɗi na inna naha. Amma kai malami yanzu za ka yi wa wani attajiri magana, su Malam Usman suna neman kuɗin sponsor, za a sa tafsiri a NTA ko a wani waje, sai ya ce maka, "To muna zuwa dai, bari dai, ka san shi aikin addini ba mutum ɗaya ba ne zai yi, bari dai, amma ka yi wa wane ma magana mana, in ka mishi magana sai ka sake min magana, mu san yadda za mu yi kaza kaza kaza." Wani ma in ka mai magana sai ya ce, kaga yanzu garin ai babu abinci, mutane suna cikin yunwa, maimakon a sa tafsiri a biya a sa tafsiri, me yasa ba za a ba wa mutane abinci ba? Ai mutane suna cikin yunwa, mutane suna buƙatan abinci, suna kaza suna kaza. Wani ma zai ce maka, bayan yayi wannan bayanin sai ya ce maka, ah, ai wa'azin nan duk shekara ba kuna yi ba, mutane ai sun saurara duk shekara wa'azin nan, to yaushe wa'azin nan zai wuce? Mutane suna jin yunwa, a ba su abinci mana. Wa'azi kan ai ko a social media za a ji, ga Facebook, ga waye ga waye. Abincin ne bara ba a ci ba? Ba a ci abinci ba ne bara? Me yasa za a sake ci yanzu? Saboda abinci Shine sinadarin da zai gina gangan jiki, ko ba haka ba? To sinadarin da zai gina ruhinka shine wa'azi da za a maka, da Alkur'ani da za a karantar da kai. Idan baka sauraron Alkur'ani, kai matacce ne. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin wanda yake sauraron Alkur'ani yana karanta shi yana tadabburi da wanda baya yi, kaman wanda yake rayayye da matacce ne. Saboda haka mu dinga taimakon malamanmu, mu dinga taimakon addini. Subhanahu wataala ce wallahu huwal ghafurur rahim. Haka ne, wallahu ghafurur rahim. Lalle Allah subhanahu wataala shi thumma anzur anna yufakun. Sannan ka duba, ka yi duba zuwa ga yadda ake kafar da su, ake kawar da su, ba sa fahimtar gaskiya. Kul ata'buduna, na'am.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu bai gushe ba yana mana bayani kuma yana wajjaha bayani ga su Ahlul kitabi, su Nasara waɗanda suke bautawa Annabi Isa da Nana Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kul, ka ce musu kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kai ko kuma dukkan wanda yake wa'azi wanda ya kamata ya faɗa wa su Nasara abin da suke yi ba gaskiya ba ne. A ta'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a. Shin yanzu kwa riƙa bautawa wani wanda ba Allah ba, wanda baya iya mallakar da cutarwa ko amfanarwa a gare ku? Yanzu za ku riƙa bautawa wani Allah, abin da ba Allah ba, halitta ɗan uwanku wanda bai isa ya cutar da ku ba, bai isa ya amfanar da ku ba, shi yanzu kuke bautawa? Anan Allah subhanahu wataala ya kawo wannan zance ne da wannan uslubi, wannan salo, saboda ya nuna mana munin abin da suke yi na bautawa wannan Allah, da kuma ya nuna mana abin al'ajabi da yake tattare da su, su masu bautawa Isa ɗan Maryamu da mamarsa, cewa wannan abin da suke yi abu ne na al'ajabi, kuma abu ne da yake nuna jahilci da gafala a tsarari. Saboda dukkan abin da ba zai iya mallakar da kai wani cutarwa ko wani amfanarwa ba, me amfanin ka zama bawa gare shi ka bauta masa? Yanzu ko da bawa haka da zaka mallaka, ɗan adam ɗan uwanka da zai zama bawa a ƙarƙashinka zaka mallake shi, ai hikimar ya zama bawanka shine ya amfanar da kai, kai ma ka amfanar da shi. Hakanan ko da a wajen aiki ne kana da ubangida, ko da a kasuwanci ne kana da ubangida, duka saboda ya amfane ka, ka amfane shi. Wani lokacin ma zai iya cutar da kai, kai ma ka cutar da shi, ko ba haka ba? To shi wannan da kuke bautawa ku Nasara, Maryam da ɗanta Isa Almasihu, ai ba su isa su riskar da ku cutarwa ko amfanarwa ba. Na ba da misali da na ɗan adam ne saboda a matakinmu muna da amfani da muke yi wa juna, muna da cutarwa da muke yi wa juna, amma na Allah ɗin daban ne, walillahi almathalul a'la. Irin amfanarwar Allah shine kamar baka arziki, ya baka tsawon rai, ko ba haka ba, ya baka lafiya, ya baka Dukkan abin da kake buƙata, ya baka zuri'a, ya tsiratar da kai daga halaka, ya tsiratar da kai daga cututtuka da dukkan abin da yake abin ƙi ne. To, Annabi Isa yana haka. Wani zai ce, "Eh, ka manta ne, Annabi Isa yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyil mauta. Annabi Isa yana warkar da masu cutan kuturta, yana warkar da wanda aka haife su makafi, yana warkar da kaza, yana warkar da mai albaras, hatta yana tada matattu. Ka manta ne?" Sai in ce ban manta ba, amma wannan yana yi ne bi iznillahi, da izinin Allah. Wannan mu'ujiza ce da Allah ya bashi saboda ya zama gagara koyo ga likitoci na zamanin shi da suke nuna ƙwarewa, saboda mutane su bi shi su bauta wa Allah. Idan mutane suka ga yana rayar da matattu, yana warkar da kutare, yana warkar da wanda aka haife su makafi, yana warkar da mai albaras, yana kaza, yana kaza, yana ba da labarin abincin da ka ci daga gidanka, in ka fito zai ce abu kaza ka ci, kuma a stonka akwai abinci kaza da kaza a ajiye. To duk wannan Allah ya bashi wannan ikon ne saboda da wannan ikon idan mutane suka zo suka taru a gare shi, sai ya fahimtar da su Allah ɗaya ne, su bi Allah, amma ba don ya kira mutane zuwa ga su bauta mishi ba. Kuma shi bai taɓa faɗa wa mutane shi Allah ba a duk inda yake, hatta a cikin littafinsa da suka jirkita, suka caccanza, suka ƙara, suka rage, ba inda Annabi Isa ya ce shi Allah ne ko shi ɗan Allah ne. A'a, babu shi. Subhanahu wa ta'ala ya ce, ma la yamliku lakum darran wala naf'a, wallahu huwa as-sami'ul alim. Alhali Allah subhanahu wa ta'ala shine as-sami'u, shine wanda yake jin dukkan abin da bayi suke yi, motsinsu da furucinsu da dukkan abin da suke yi, a ɓoye ne, a sirrance ne ko a bayyane ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine al-alimu, wanda iliminsa ya yalwaci dukkan ilimi, shine iliminsa yake da faɗi, iliminsa babu iyaka. Amma ku 'yan adam, abin da aka baku na ilimi, wa ma utitum minal ilmi illa qalila ne, ilimin ku kaɗan ne, kuma kaɗan ɗin nan ma sai Allah ya so za ku samu. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Sai abin da Allah ya so baku na ku riska cikin iliminsa shine za ku riska ku sani, amma ku a karan kanku ba ku da ilimi. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah yakan fidda ku, ku 'yan adam, daga cikin cikin mahaifiyarku, cikin cikin jatumarku, ba ku san komai ba, ba ku da ilimin komai. Allah ne yake ba ku ilimi kalilan ɗin ma idan kuka zo duniya. Saboda haka Allah shine mai ilimi gamamme, iliminsa ya yalwaci dukkan ilimi. Subhanahu wa ta'ala ya ce, kul, ka ce musu, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi. Kamar yadda muka sha faɗa, Allah yana kiransu da ma'abota littafi saboda ya halarto musu, ya faɗa musu cewa littafin nan da aka ba su, su yi aiki da shi, kada su bari, kada su jefar da littafin nan ta bayansu. La taghlu fi dinikum, kada ku wuce iyaka cikin addininku, ghairal haqqi, ba tare da gaskiya ba, ba tare da hujja ba. Kada ku zurfafa cikin lamarin addininku, ku ƙara inda ba a ce ku ƙara ba, ku rage inda aka ce kar ku rage. Kada ku yi haka. Kada ku bi soye-soyen zuciyarku. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl. Kuma ku kada ku yadda ku bi soye-soyen zukatan waɗansu mutanen da suka riga suka ɓata, min qabl, tun a can baya. Mutanen da suka riga suka ɓata tun a can baya. Subhanahu wa ta'ala ya hana wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallama kada su wuce iyaka. Wuce iyaka a addini, abin da Bahaushe yake cewa wuce makaɗi da rawa ko riga malam masallaci, wannan abun haramun ne a musulunci. Amma a shari'ance riga malam masallaci shine abin da ake so, ma'ana ka zo masallaci kafin liman ko? Amma Bahaushe ya yi amfani da ita a zaman karin magana ne wajen nuna kada mutum ya yi shishigi, kada ya wuce iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Imam Ahmad da Nasa'i da Ibn Majah da Hakim daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce, Annabi ya ce, "Iyyakum wal ghuluwa fid dini, na hane ku kada ku wuce iyaka cikin addini. Fa innama halaka man kana qablakum bil ghuluwi fid dini." Da dai waɗanda suka gabace ku, Yahudu da Nasara, Banu Isra'ila, sun halaka ne sanadiyyan sababin guluwi da suke yi. Sun wuce iyaka wajen ba wa Annabi Isa matsayin Allah. Sun wuce iyaka wajen ba wa Nana Maryamu matsayin Allah. Sun wuce iyaka wajen kambama manzanninsu su kai su matsayin Allah. Haka wasu kuma suka wuce iyaka wajen tozarta manzanninsu, kamar yadda Yahudawa suka tozarta Annabi Isa, suka ce shi shege ne, wal iyazu billah, shi dan zina ne. Kun ga a nan duka ɓangare addini ya hana. Kada ka zurfafa wajen wuce iyaka, kada ka zurfafa wajen kushewa, ka tsaya a tsakiya inda Allah ya ce ka tsaya. Shi yasa Allah ya ce, "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata." Mu al'umma ne tsaka-tsakiya, al'umma madaukakiya, al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ba a so mutum ya wuce iyaka wajen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, "La tuturuni kama ataratin nasara ibn Maryama." Kada ku yi shishigi da wuce iyaka wajen kambama ni kamar yadda Kiristoci suka kambama Annabi Isa suka ce Allah ne. Ni kada ku mun haka, ni bawan Allah ne, ni manzon Allah ne. Shi yasa yau idan wasu suna waƙe, suna faɗin wasu maganganu game da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko game da shehunnansu, suna cewa shehunnansu lam yalid wa lam yulad ne, ba haife ka ba, baka haifa ba, kaza kaza kaza, haifuwanka menene ne, suna faɗan maganganu game da shehunnansu. To duka wannan wuce iyaka ne da shishigi cikin addini. Wannan manzon Allah ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku musulmi ku tsaya inda aka ce ku tsaya, ku bi kada ku kirkira. Ittabi'u wa la tabtadi'u qad kufitum. Ku bi kada ku kirkira, abin da aka ce ku bi din ya ishe ku. Suna Ibnu Mas'ud ya rawaito, kamar yadda Imam Muslim ya kawo cikin littafinsa, manzon Allah ya ce, "Halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un." Lalle masu zurfafawa sun halaka, masu wuce iyaka sun halaka. Manzon Allah ya faɗi wannan maganan har sau uku. Yace, "Humul mutashaddiduna almutajawizuna lil hududi allati ja'at biha ta'alimul Islam." Su ne masu wuce iyaka, masu tsanantawa, su wuce iyakan da Allah da manzansa suka ce mu tsaya, wanda suke wuce iyakar abin da manzon Allah ya zo na koyarwa, ya zo da ita na koyarwar musulunci. Sai subhanahu wata'ala ya ce, "Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl." Kada ku bi soye-soyen zuciyar mutanen da sun riga sun bata tun a can farko. Qad dallu min qablu, sun riga sun bata tun farko. Wa adallu kathiran, kuma sun batar da mutane da yawa. Wa dallu an sawa'is sabil, kuma su sun kauce, sun bar tafarkin gaskiya da yake madaidaiciya, ita ce tafarkin addinin musulunci. Subhanahu wata'ala, kamar yadda muke gani a wannan aya, ya siffanta su da siffofi guda uku. Na farko, bata. Na biyu, kuma suna batarwa. Na uku, kuma sun dukufa, suna kan wannan batan ba su daina ba har suka kauce suka bar hanya madaidaiciya. Malamai sun ɗauki wani fikihu a wannan aya, suka ce wuce iyaka a cikin addini wannan haramun ne, kuma wuce iyaka yana nufin cin gyaran Allah da manzansa. Cin gyaran Allah kuma kafirci ne, cin gyaran manzan Allah ma kafirci ne. Duk abin da manzan Allah bai yi ba, idan ka kawo shi ka sa shi cikin musulunci, to wannan abun yana nufin ka ci gyaran manzan Allah. Ka ce manzan Allah bai iya ba, kai ka fi shi. Ka ce Allah bai iya ba, kai ka fi shi. Addini na Allah ne, amma ka ce Allah bai iya ba, kai ka fi shi. Shi yasa ka kawo abubuwa ka sa a cikin addinin musulunci. Saboda haka wannan aya amma yana wa su Banu Isra'ila magana, mu ma yana mana magana, yana mana kashedi, kada mu wuce iyaka cikin addini. Mu tsaya akan abin da aka ce mu tsaya. Duk abin da aka ba mu na umarni, wallahi in mun yi shi zai ishe mu. Duk abin da aka ce mu hannu, in mun ka hannu shi kenan. Amma a kirkiro, kai abin da aka ce ka yi ma baka gama yi ba, ka kirkiro wasu abubuwa, wannan wani irin karambani ne? Wannan ai shishigi ne na inna naha.
Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatunmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya datar da mu da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya sa mana ikhlasi da yi don shi, ya inganta niyyarmu, kuma muna roƙonsa ya ƙara mana fahimtar addini, ya ƙara mana ilimi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta wa iyayenmu da suka koma gare shi. Waɗanda suke da rai cikin iyayenmu, Allah subhanahu wataala ya ba su wadataccen lafiya da tsawon rai mai albarka. Mu ma Allah ya wadata mu da lafiya wadatacciya da tsawon rai mai albarka. Allah ya albarkaci rayuwarmu, ya arzita mu, ya daɗa mana arziki, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya biya mana dukkan bukatunmu, ya ɗaukaka mu duniya da lahira, ya biya mana dukkan bukatunmu da muka faɗa da wanda ba mu faɗa ba da suke cikin zuciyarmu. Dukkanmu da muke zaune a nan, mu yi tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa da Alkur'ani da muka karanta da kuma azumi da muka yi, Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka don rahamarka da yalwar falalarka, ka biya mana bukatunmu, ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, ka taimake mu, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, dukkan masu nufinmu da sharri da mugunya, ya Allah, ka shiga tsakaninmu da su. Dukkan masu nufinmu da alkhairi, ya Allah, ka nufe su da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum.